Bismillahir Rahmanir Rahim. Guntun Goro kashi na shida. Basma ba ni labarinsa ya mutu a soyayya ta, dole ta sa ni kula shi saboda tausayi da ya bani. Na faɗi maganar ina kashe mata ido. Basma ta ce, Mubin yaro ɗan ƙwalisa, gashi da jiji da kai, ga rashin son magana, ga gayu, bugu da ƙari baya harka da 'ya'yan talakawa. Ke in taƙaice miki bayani, 'yan mata ma tururuwa suke a kansa, amma baya sauraron su. Ai abin ne ya bani mamaki shi ya sanya. Murmushin yaƙe ne a zuciyata kuwa murna nake na gano halayensa. Basma, kina mamaki kenan. Wato sai da ya dinga haɗa ni da Allah akan in sosa shine na karɓi soyayyarsa, amma fa ba wai ya samu gurin zama bane. Basma ta waro ido kafin ta ce, ke kina da hankali kuwa? Yes, na faɗa ina dariya. Kallon recording ɗin da nake a wayata na cikin hikima, don tun da ta miƙo min wayar na danna record, na san ko ba komai zan yi min amfani. Mun sha hira kamar ba za mu rabu ba har aka yi sallah, sannan Basma ta ce min za ta tafi. Bayan na karɓi lambar ta na raka ta bakin titi ta tare Napep, na bata kuɗin da Abba ya bani 1000.
Washe gari da asuba bayan an yi sallah na ɗora mana abinci, ina kammalawa na je ɗakin Abba da sallama na ajiye masa. Ilham, yanzu fa ƙarfe 6 ne, har kin gama kalaci? Abba, yau zan koma, jiya da daddare Momi ta kira ni wai za a yi bakuwa, aiki ya yi mata yawa. To shikenan, ki shirya da wuri sai ki a daidaita sahu ko? Abba, direba ne zai zo. Na faɗa ina shigewa ɗaki na, sai da na gyara komai na gidan, har girkin abincin dare na yi wa Abba na kai masa ɗaki. Mota na zuwa na shige muka tafi. Cikin hukuncin Ubangiji muka iso lafiya. Bayan ya yi fakin ne masa godiya na fito kai tsaye na shige fat ɗin Momi na fara knocking. Na rade a tsaye ban ji an ce shigo ba ko kuma in koma ba. A zuciyata na ce ko dai ta tafi unguwa ne. Ba ni da zaɓi, na murɗa handle ɗin da kutsa kai ciki baki ya ɗauke da sallama ba tare da na lura da mutum a falon ba na wuce. Na kusa kaiwa bakin ƙofar ɗaki na ji an daka min tsawa, ke uban waya baki izinin shigowa? Maganarsa ta tsorata ni matuƙa saboda ban yi tunanin yana da irin muryar nan ba. Sai kuma na dake na ce, ai ba gurinka na zo ba, gurin Momi na zo. Munafuka, in ma kina da wani nufin ne a kaina wallahi zaki sha wahala dan ba zan ƙyale ki ba. Ni dai ba munafuka ba ce, mugu kawai. Da sauri ya miƙe daga zaman da yake yi, ni kuma na zuga da gudu na shige ɗaki na da gudu na dannaki daga can ƙofar ɗaki na ji yana cewa, zaki fito wallahi sai na koya miki hankali. Mubin na faɗar haka ya koma kan two-seater ya zauna dafe da kansa. A fili ya furta, me yasa zan dinga biye mata? Wannan ai zubar da class ne. Ƙarfe 11 na safe ina zaune a ɗaki ina latsa wayata, na ji maganar Momi a falo. Na mamance da laifin da na yi wa Mubin, na taho da sauri ina cewa, sannu da dawowa Momi, wannan karan na samu har da Ibrahim. Cikin sakin fuska Momi ta amsa da, yawwa 'yata, kin dawo lafiya? Lafiya lau Abba, na gaishe ki. Ina amsawa, zauna min. Zama na ina satar kallon Mubin da ke yi wa Ibrahim magana. Ji ne ba zan iya zama a cikinsu ba. Na miƙe tare da cewa, Momi, akwai aiki ne? Eh, yau kakar su Mubin tana hanya, tuwon shinkafa da miyar efo riro da coconut rice zami, sai kunun aya da zoɓo. To, na ce kara na wuce kicin. Tuwon shinkafa muka fara yi, sai miya da shinkafa da juice, muka saka ice. Lokacin da muka kammala ana kiran sallah azhar. Yayin na je na duba abubuwan da aka ajiye, na duba abin da babu na kai nasa. Kasancewar Momi ta je sallah, ina gamawa ni ma na je ne alwala na kabbar sallah. Ina ninka sallah na ci an kurma ihu ana cewa oyoyo kakus. Sai da na tsaya ina nazari, shin za ta daɗe ne ko kuma ta zo ta wuce ne? Firgigit na yi waje ina yi wa kaina dariya saboda ka tobarar da nai. Da zuwa na same su zaune a falo, Momi, Mubin da Kakus, kamar inda na ji suna faɗa. Ibrahim baya yana. Har ƙasa na durƙusa na gaishe ta cikin sakin fuska, ta amsa tana cewa, Saudat, kun yi baƙuwa ne? Momi ta ce, ai yar aiki ce Hajiya. Washe baki Kakus ta kara ta ce, ga ta kyakkyawa, Allah ya baki miji na gari. Momi ta amsa da amin. Gogan naku na zaune idan sana kan TV, ya dora kafarsa akan tebul ɗin da ke kusa da shi, ya kira kishingide kai ka ce wani basaraki. Zuciyata har wani zafi take, duk ƙaunata da mutum bana so a kira da wannan sunan. Na maimaita a zuciyata wai yar aiki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un na ambata kafin na miƙe tsaye ina dariyar yaƙe na bar gurin. Tunda na tafi ɗaki na yi kuka na share hawaye na, sai wajen ƙarfe 4:11 na fito na yamma. Kai tsaye dining na wuce, na ga sun ci abincin, wanda suka rage kaɗan ne. Kwashewa ne a plate da kwashe plate ɗin ne da food flask ɗin gurin na kai kicin. Kana na ɗibi nawa abincin na zauna a kicin ɗin ina ci. Washe gari kamar kullum sai da na gama gyara ko ina sannan na je na yi wanka na shirya cikin gown na doguwar rigar lace pink yana da fararen flowers, na ɗaura ɗan kwalin rigar a kaina. Ringing ɗin da wayata ke yi ne sa juyawa na ɗauko ta kafin na duba mai kiran. Momi, na ce ina mai yin sallama. Ilham, ki je ki gyara Mubin ɗaki, Ibrahim da abokansu za su zo. Ba da raina ya so ba na amsa da to.
Ko ba komai ya samu damar yi min wulakanci son ransa. Kallon fuskata ne a miro, ba wata kwalliya ne ba, fauda da man baki na sa sai tozali. Na ajiye wayar har na kai bakin ƙofa na dawo da baya na ɗauki wayata na danna namba Abba. Sai da na danna sannan na fara tunanin anya akwai kuɗi a cikin makuwa. Cikin sa'a ta shiga. Abba ya ɗaga muka gaisa, ya tambaye ni lafiya, na ce masa eh. Daga nan na fito zuwa fat ɗin masifaffen, sunan da zan dinga kiransa kenan. Ko da na iso bakin ƙofar na daɗe ban motsa ba, ina tsoro da shi ba mun wulakancin da zai yi mini. Doorbell na danna, na jima a tsaye ba a buɗe min ba. Tunani na fara ko babu kowa ne. Alamu za a buɗe ƙofar na ji, na ja baya, gaba na tsananta faɗuwa. Mubin ne ya buɗe door ɗin, jikinsa ba wasu kayan kirki, daga shi sai gajeren wando iya cinya sai farar vest. Waro ido na tare da sauke kaina a ƙasa. "Dalla malama, wuce ki gyara min falo," Mubin ya faɗa yana wani murmushin mugunta. Ba tare da na yi masa musu ba na raba ta gefensa na wuce, zuciya ta falla tsoro. Tsayawa na a dan falon nasa, shirin da ake yi a TV na Arewa 24 ne ja hankali na. Cikin rashin tsammani ya ji an watso min ruwa. Zan kuma magana ya sako har inda nake, ya kura min idanu kafin ya ce, "Ka riƙe tunanin kwaɗayin da kika zo yi zaki samu ne. In dai ina nan ba zan barki ki huta ba." Gudun kar in yi gautsin baki yayi min tijara yasa na shiru, har yanzu jikina yana girma. Remote ya ɗauka ya kashe kallon kafin ya ce, "Gida babu, sai ki kalli gilas." Raina a ɓace na juya zan koma, bana kallon gaba na ci karo da tebul na faɗi. Ci kake tim. Mubin me zai yi banda dariya har yana riƙe ciki. Da sauri na mike ina ɗinkishi har na fice, bai ce min komai ba. Ina ga dama dan ya wulaƙanta ni yasa aka kira ni. After 5 days mun fara sabawa da Kakus, dan har yawo nake rakata, a cewar ta zama guri ɗaya tsautsayi ne. Wata ranar Juma'a su Kakus ana ta shirin zuwa masallacin Juma'a. Mubin ya fito cikin wata shadda milk color ta sha aiki, ya ɗora hula a kansa da takalmi fari wanda ya ƙara wa zarazaran yatsun kafarsa kyau. Gyara zaman daddumar da ke rataye a kafaɗar sai kana ya wuce ɗakin Momi. Ya same ta tana waya da Abba dan yau satinsa ɗaya a Lagos. "Momi, ƙara min turare zan wuce." Momi ta murmushi kafin ta ce, "Allah ya baka mata mai iya jure shagwabar ka, my son." Ta daɗa fesa masa turare tare da yi masa addu'ar Allah ya dawo da shi lafiya. Yana fitowa falo ya ga Kakus zaune hannunta riƙe da sallaya, tana ganin sa ta miƙe tare da cewa, "Mubin, mu je ko?" Harara ya galla mata kafin ya ce, "Ni wallahi takura min zaki." Kakus ta riƙe baki ta ce, "Wato dan kar in ga budurwar taka shine zaka yi min rashin da'a ko? Haba budurwa, ni ba sa gabana, dan Allah ki bar wannan maganar ki wuce mu tafi kawai." Yana gaba tana bin su a baya har suka iso parking space. "Mu je ko?" Mubin ya ce yana kallon Kakus. "Ko a yar mota ba za ka tuka ni ba, za ka wance mu je?" Sai da Mubin ya kuma sakar mata da harara sannan ya murɗa mata mota gidan gaba ya ta shiga, ya zauna mazaunin direba, ita ma ta shiga suka fice. Ba wani tafiya mai tsayi suka yi ba suka iso. Bayan yayi fakin ta wuce gurin mata tsofaffi da yara, shi kuma ya shiga can cikin masallaci kasancewar duk da alwalarsu. Bayan an sako daga masallaci sun shiga mota sun fara tafiya. Kakus ta gyara murya ta ce, "Yaron kirki, akwai wata muhimmiyar magana da nake so mu yi, dan Allah na san ka da hankali." Hankalin Mubin na titi dan bai bi da su ta unguwarsu ba. Ya ƙara tafiyar ko ina za su je, ya ƙara wa tafiyar tasu nisa sosai, ko ina zai kai su oho. Juyowa a hankali kafin ya ce, "Ina jinki." Ya mayar da hankalinsa ga titi. "Yawa irin albarka, wannan yarinyar wato Ilhamatu, ita nake so ka aura. Tana da hankali ga nutsuwa, gashi kullum ita take yi min wanki da guga, har ƙasa take durƙusawa ta gaishe ni." Ki kake ji Mubin ya taka barki kamar za su kifa. Kakus ta hausa lati tana ihu tana cewa, "Na shiga uku ni, 'yar Ali da Amadu zai kassara ni, ko uwarka ta tsufa bana jin za ta yi karkona." Maganar ta bashi dariya da yake zancen na makiyarsa ne wato ni ya sa shi cin magani. Suna isowa bakin gate danna wa ƙofar mota sakata tare da juyawa ya ce, "Hajiya Kakus, wallahi tallahi na rantse miki da girman Allah, idan kika sake yunƙurin maganar Ilham a kaina sai na mayar da ke gida in sa miki maganin bacci, kuma kika sanarwa da Momi ku ji jiki ke da Ilham ɗin, zan wahalar da ku. Gara ma ki ja baki ki yi shiru." Baki a hangama Kakus ke kallon Mubin, wai har da gargaɗi yake mata. Abin mamaki, wato birni ya saka ka fitsara ko? Ni zaka duba ka ce zaka yi mana rashin kunya, zaka yi ma rashin kyautatawa, ka ci ƙwallo yaro. Suna shigowa gidan Kakus ta fice tana kuka. Ina durƙushe a falo ina goge TV da sauran kayan falo na shigowar tana kuka. Momi da ke jera abinci a dining ta ƙaraso da sauri tana cewa, "Hajiya, lafiya?" Mubin da ya shigo yanzu yayi saurin karbewa da Momi cewa fatai in siya mata kuli kuli. Nace mata ta bari zan aika waccan ya nuno ni ta siyo, shi ne take kuka. Kakus dai ta kasa magana tsawar mamakin ƙaryar da Mubin ya lafta mata. Washe gari Daɗi ya dawo daga tafiya, ya dawo da tsarabar kayayyaki su atamfofi da les da hijabai, kai har da kayan abinci irin na kamfani ɗinsu, kasancewar suna sarrafa abinci kuma suna girkawa. Washe gari Kakus da kanta ta kawo min lace pink.
Pink color mai masifar kyau da mayafi milk color, wato kalar flowers ɗin jikin leshi. Na yi tsalle sosai na durƙusa har ƙasa ina ce mata nagode, Allah ya ƙara nisan kwana, Allah ya albarkaci rayuwar dangin mu baki ɗaya, Allah ya buɗa wa Daddy. Cike da farin ciki da ɗimbin addu'o'in da Ilham cewa Kakus, ta nemi guri a wata kujerar roba da ke can na gefe ta zauna kafin ta ce, "Wato na yi miki sha'awar auren wannan makirin yaron, wato Mubin, amma ba shi da kyakkyawan hali sam, bai yo gadon ubansa ba, ƙila a dangin nono ya gado wata ne." Ilham ta waro ido kafin ta ce, "Hajiya, aure fa kika ce, mu fa talakawa ne, kin san Allah ba mu da fili namu na kanmu." Kakus ta dakatar da Ilham da hanyar cewa, "Talaka da mai kuɗi duk Allah ne ya yi su, na haka ki daina tunanin talaka zaki aura. Ina jin a jikina zaki auri wannan makirin." Tab, bana so, nace ina taɓa baki. "Ƙarya kike yarinya, babu macen da za ta ga shan talilan saurayi irin Mubin ta ce bai yi mata ba. Da haka shakuruminki, in har ina raye kin zamo matarsa an gama. Kina da hankali, girmama na gaba da ke, ga ilimi. Dama Allah ya ce ka zaɓa wa 'ya'yanka uwa ta gari, gashi ya samu." Kunya ce ta rufe, na rufe idona ina cewa, "Hajiya, an yi min miji." Na fice da gudu. Ina zuwa falo na tarar da Mubin shi da Momi da Daddy. Bayan na gaishe su, shi kan bai amsa ba, dama na san ba zai amsa din ba. Kicin na wuce na dora girki, dama lokacin ƙarfe 12 ta yi. Abincin rana shinkafa da taliya ne mai miya, sai vegetable da ya wadata a ciki da yankakken dafaffen na kwai. Ina gamawa da jera a dining zan koma kicin in yi wanke wanke, Daddy ya kira ni. Na ɗauka maganar ɗazu Hajiya ta faɗa masa, har ina zufa ina na durƙusa ce, "Ga na Alhaji, gashi wannan ki baiwa babanki, ga 5,000 kuɗin ɗinki, idan kin tashi tafiya ki tafi masa da shi." Tsabar farin ciki na fashe da kuka na ce, "Allah ya faranta muku, Allah ya saka da alkhairi." Dukansu suka amsa da amin, banda Mubin da ke zaune yana kallon TV. Tashi na hannu na riƙe da shaddar da kuɗin na bar fadan. Hajiya na taya ni godiya. Kwanci tashi babu wuya, yau kwanan Hajiya wato Kakus 10 a gidan nan. Mun yi sabo sosai, gashi jinin mu ya haɗu. Zaune muke a falo ni da ita muna hira. Momi ta tafi kasuwa, na bata labarin taron da aka yi a Lagos, na kunna mata bidiyo ɗin da aka yi mana. Washe hakura Hajiya ta tana cewa, "Gaskiya kun dace, babu ƙarya, aure babu fashi kai da Mubin." Assalamu alaikum. Mubin ya shigo hannunsa riƙe da wata babbar leda ya ajiye a gaban Hajiya. Bayan mun amsa sallamar ya jefo min harara ya zauna kusa da Kakus. "Na zo miki da mutuniyar taki har da abin da kike so, rufe idonki." Har na tashi zan tafi Hajiya ta dakatar da ni ta hanyar cewa, "Dawo mana Ilhamatu, wani abin za ta yi miki, ina zaune ita ma za ta tsaya ne." Au iye, zama fa kace ita ba mutum bace? Mutum ce mana, amma ai ba sa'anta ba, sa'anta a nan, dan haka ta wuce ta ba mutane guri. Ban kuma tsayawa jin abin da zai kuma cewa ba, na wuce daki. Mubin da Kakus buɗe ledar ya kafin ya ce, "Kaza ce in gaya miki, da nono na gora har da kwakwa, ki sha ki sha mi wata magana yanzu." Kakus na dariya ta buɗe murfin gorar ta kora ta yagi naman kazar ta daɗe tana ci tana korawa da nono, shi kuma yana danne danne a waya. Fitowa ne na wuce ta gaban su gurin direba na je, saboda yanzu Momi ta kira ni akan direba ya je ya ɗauko ta. Bayan na dawo na samu suna ta kyalkyala dariya. Zan wuce Hajiya ta jawo hannuna tare da cewa, "Lafiya na ga kin fita?" Hajiya ce tace direba ya je ya ɗauko ta. Na wuce ɗaki. Bayan sun tsagaita da dariyar su, Mubin ya kamo hannun Kakus kafin ya ce, "Yar tsohuwa, wata magana nake so mi da ke, dan Allah ki fahimce ni." Kakus na washe baki ta ce, "Mai gida, na fahimtar ka ta zama dole, ina jin ka. Dan Allah kar ki sa a haɗa na aure da waccan villager din." A a a ai kar ka damu Mubin, yan mata sai wacce ka darje. Mubin ya murmushi tare da haɗa hannayensa biyu yana mata godiya. Bayan kwana 3 da maganar, safiyar Talata bayan an gama breakfast, lokacin ma duk suna zaune a falo kan kujerun da suka zagaye falon. Gyaran murya Kakus sai kana ta waiga ta ga babu Mubin, ta ce, "Babana, dama akwai maganar da nake so mu yi da ku." Daddy ya ce, "Hajiya, muna sauraron ki." Momi ma ta ce, "Muna jin ki." "Dama akan maganar Mubin ne, ya kamata a ce yanzu yana da yara fa, kuma kai Abdullahi girma na tada ziyartar ka. A gani na tunda jinin su ya haɗu da yarinyar nan Ilham, jiya ma har kiranta a wayaye, shi ne ya ce me zai hana a haɗa su aure tunda yarinyar tana da hankali ga nutsuwa." Tunda Kakus ta fara magana suke ta faman murmushi da alamu su ma hakan ne a zuciyarsu. "Wato kamar kin shiga zuciyarmu, saboda mun daɗe muna hasashen hakan, amma muna tunanin inda dukkan su za su ɗauki abin. Za ta iya yiwuwa Mubin ba wai son ta yake ba, amma dai zan tuntuɓi mahaifinta, in har bai yi mata miji ba sai mu shiga." Abba ya faɗa yana murmushi. Momi ma ta ce, "Allah ya za a mana mafi alkhairi." Bayan kwana 2 da maganar, Daddy suka shirya shi da wani yayansa wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya kowa da nasa, ana ce masa Alhaji Bishir. Direban da ke kai Ilham gida ne ya kai su. Da isar su suka umarci direba ya musu sallama da Abba. Bayan fitowar sai ce Abba ya ce su shiga. Da sallama suka shiga, direban ya koma mota. Suna shiga suka sami Abba zaune akan katuwar tabarma, ya yi musu umarni da su zauna. Bayan sun zauna suka gaisa, Daddy ya yi wa Abba godiya akan taimakon da Ilham ta yi.
Abba ya ce, "Ai babu komai, mu ma mun ga abin arziki, Allah ya saka maka da mafificin alkhairi." "Amin ya rabba," Abba ya ce cikin fara'a.